Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allahu a wannan bidiyon za ku ga na yi withdraw ɗin wannan kuɗin. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya da suka wuce na kawo muku wani website ɗin wanda ake samun kuɗi da shi da WhatsApp in dai har kuka saita. To insha Allahu a gaban idonku za ku ga na yi withdraw ɗin ₦3,000 nan da 300 nan a gaban idonku insha Allahu zan yi withdraw ɗin shi. Ku tsaya ku kalli bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kuma da wanda suke da matsalar yin rajista, shi ma zan nuna musu yadda za su yi domin su samu su zo su yi rajista, su haɗa da WhatsApp ɗinsu a fara biyan su. Kuma wanda kuma ba su kalla bidiyon yadda ake yin rajista ba, a ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku wani bidiyo. In dai har ba ku tara wannan bidiyon ba kuka kalla bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe, za ku ga wani bidiyo ya bayyana yadda ake yin rajista. To sai ku taɓa kan shi, za ku ga na yi bayani dalla dalla yadda mutum zai yi rajista. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko,
To idan ba ku danna mu alamar subscribe ba, ina son ku daure ku danna mu alamar subscribe, saboda a duk sanda aka saki bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku, saboda muna kawo bidiyo akan yadda mutum zai samu kuɗi online da sauransu. Sai ku kuma taɓawa, sai ku taɓa kan alamar all ɗin nan, saboda a duk sanda na sake bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da ku. Sai ku danna wannan bidiyon alamar like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne, kuma za ku iya faɗan ra'ayinku a comment section. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku na nuna muku yadda za ku yi withdraw ɗin kuɗin ku step by step. To bayan ya buɗe muku fuska kamar haka, abin da za ku yi na farko kawai kai tsaye za ku zo wajen me ɗin nan ne. Yanzu za mu taɓa wajen me ɗin nan. Bayan mun zo wajen me ɗin nan, kun ga muna da ₦3,474 da kwabo 3. To sai mu taɓa kan alamar withdraw ɗin nan. Gashi nan kun gani, za mu iya cire ₦3,000, 7,000 har 15,000 za mu iya cirewa. Yanzu kai tsaye dama kun saita bayanan bankin ku. Bayan kun tabbata da kun saita bayanan bankin ku daidai, sai ku taɓa kan alamar withdraw.
Yanzu ga shi nan ba zan taɓa kan alamar withdraw ba, zan canja bankin da zan yi amfani da su. Ga daidai nan wajen da aka ce muku, aka ce "Please add bank card" ɗin nan, sai ku taɓa kan shi. Okay, suka ce abin da suka ce sai dai na iya yin adding ɗin guda ɗaya. Yanzu kai tsaye to zan canja bayanan wannan banki da kuke gani. Zan taɓa kan shi, zan taɓa kan alamar OPay ɗin nan. Zan taɓa kan alamar OPay. Bayan na taɓa kan alamar OPay ɗin nan, abu na gaba da zan yi sai na taɓa kan alamar na canja account number ɗin nan. Idan za ku canja account number ɗinku, sai ku saka sunan wanda zai karɓa kuɗin. Idan suna uku ne, idan suna biyu ne, shi ma sai ku saka shi. Yanzu za mu canja shi. Yanzu dai kawai kai tsaye ba da ɓata lokaci ba zan yi amfani da PalmPay. Zan taɓa kan alamar 3,000 nan tunda shi ne a cikin account ɗinmu. Kun gani, za mu yi withdraw ɗin ₦3,300. Za su tura mana ₦3,000. Sun ɗau charges ɗinsu ₦300. Kuma kun gani ba mu saka kuɗinmu ba. Imagine, wannan free ne. Na yi bidiyo sosai akan yadda mutum zai samu kuɗi a WhatsApp. Idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, za ku iya zuwa ku kalla wannan bidiyon. Yanzu kai tsaye za mu taɓa wannan withdraw ɗin. Ku tabbata ku saka bayanan bankin ku complete daidai. Za mu taɓa kan alamar withdraw. Gashi nan kun ga suka ce withdraw amount, za mu cire ₦3,300. Suka ce service charging, suka ce za su caje mu ₦300. Suka ce ga abin da za mu karɓa, za mu karɓa ₦3,000. To sai mu taɓa kan alamar withdraw ɗin nan. Gashi nan suka ce mana success. Yanzu za mu jira shi wannan withdraw ɗin ya sauka zuwa bankin mu. Yanzu na san yana yin pending ne. Bari mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Za ku ga a nan wajen kuɗin bai fita ba, amma bai gama yin loading ba ne. To kun gani yanzu wannan kuɗin ya riga ya fita, 3,000 nan. Kun ga yanzu saura 174, sun riga sun ɗau ₦3,300 nan. Yanzu abin da za mu yi, za mu taɓa wajen withdraw details ɗin nan ne. Gashi nan kun ga suka ce ana kan duba. Idan ya je zan zo na ci gaba da muku bidiyon. Zan zo na nuna muku receipt ɗin, alamun ya je kenan. Amma kafin nan, wanda suke da matsala kuma, bari na nuna muku yadda za ku yi, yadda za ku magance wannan matsala.
To kun ga alhamdulillah, kafin ma na ce zan nuna muku yadda za ku magance wannan matsala idan kun zo yin wajen register. To kun ga kuɗin har ya riga ya fita, ya rubuta mana success. Yanzu za mu shiga cikin bankin mu mu duba mu gani. Kun ga mun yi withdraw ɗin shi ƙarfe nawa ne? Kun ga 2025 8 ga watan 7.
Kun ga ga time ɗin da muka yi withdraw ɗin shi. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin bankin mu. Kun ga time ɗin a daidai na waje ƙarfe 6:30 da minti 7 na safe. Yanzu za mu shiga cikin OPay ɗin, cikin PalmPay. Dama na ce muku da PalmPay na yi amfani. Zan shiga cikin PalmPay ɗin mu mu tabbata da wannan kuɗin ya je ko kuma bai je ba. To kun ga yanzu gashi mun shigo cikin PalmPay ɗin mu kai tsaye. Za mu taɓa kan wajen alaman idan an turo mana history ɗin, za mu taɓa kan alamar message ɗin nan. To kun gani, alhamdulillah, kun ga yanzu gashi nan ₦3,000 mu har ya riga ya sauka. Imagine, sun ga suka rubuta successful. Bari mu duba mu ga time ɗin da suka turo mana. Kun ga duka duka minti nawa ne? In ya ma daɗe sosai duka bai fi ya ɗau minti 2 ba. Kun ga suka ce complete time. Kun ga suka ce wannan 6:30 August, muna watan August ne, shine watan bakwai kenan. Wannan wata yana kwana 7, shekara ta 2025. Kun ga kuɗin da suka turo mana ₦7,000. Imagine, wannan ita ce hanyar da mutum ba zai sa kuɗin shi ba kuma zai samu kuɗi free in dai har yana da WhatsApp kuma ya dage tuƙuru, saboda komai na duniyar nan sai ka mai da hankali sosai tukuna za ka ci nasara a kan wannan abubuwan. Idan ba ku san yadda za ku buɗe PalmPay ba da Opay, na yi bidiyo akan yadda za ku buɗe PalmPay da Opay, amma insha Allah zan kuma muku bidiyo akan yadda za ku buɗe PalmPay da Opay ku samu kuɗi a kai. Kafin nan shi ma idan ba ku buɗe PalmPay ba ko Opay, a ƙarshen bidiyon nan za ku ga wani bidiyo ya bayyana, sai ku taɓa kan shi. Na yi bayani akan yadda mutum zai buɗe PalmPay da Opay step by step. Yanzu na nuna, bari mu je na nuna muku yadda za ku magance wannan matsala idan kun zo yana nuna muku kamar website ɗin sun gudu. To ga wa'inda suke da matsala idan sun zo wajen yin register ko kuma sun riga sun yi register har sun tara ma kuɗinsu, amma da ya nuna musu wannan abun suna tsammanin ya gudu ne kai tsaye, suna tsammanin website ɗin sun daina ba da kuɗi ne. A'a, suna ba da kuɗin. Yanzu zan nuna muku yadda za ku magance wannan matsala ɗin kai tsaye. To kun ga daidai nan wajen ɗin nan za ku taɓa kan shi ne, za ku taɓa ƙasan nan ne. Bayan kun taɓa kan ƙasan nan, ga gun da na ƙarshen nan za ku taɓa nan. To kun gani, za ku ji ɗaya, biyu, uku, rubutu na uku ne za ku taɓa kan shi. Kun gani suka ce kun tabbata, ko sai ku taɓa kun tabbata kuma kun gane kuma za ku ɗau risk, ko sai ku ce eh, ko ku taɓa kan wajen nan. Ku taɓa kan daidai nan kenan. Za ku taɓa kan shi. Da zarar kun taɓa kan shi za ku ga ya buɗe muku website ɗin da za ku yi register ɗin. Kun ga kawai sai ku taɓa kan daidai get ɗin nan. Kai tsaye zai buƙaci ku yi sign up ko kuma ku yi register ɗin kai tsaye. Zan ajiye muku bidiyon yadda za ku yi register step by step da yanda ake haɗa shi da WhatsApp ɗin har a fara biyan ku. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshe. Duka duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Kar ku manta, idan wannan ne ziyartar ku channel na farko, ina son ku danna mun alamar subscribe, ku yi like, ku yi share domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a cikin next video. Peace.